Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Tarkashi abin da ka raina shi kan tsokane maka ido. Abu ƙarami na ƙoƙarin zamowa rafkeke. Al'amarin ɓullar sabuwar ƙungiyar nan ta Lakurawa da ake wa laƙabi da Lakurawa na 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya, wanda ake wato dai ganin cewa sun yi kamanceceniya da 'yan Boko Haram. Al'amari ne mai girma. Domin tabbas a halin yanzu malaman addinin Musulunci sun fara tashi kai tsaye da ƙafafuwansu suna yin wa'azi tare kuma da yin gargaɗi wa wato dai ƙasar nan dai ta Najeriya ga wannan al'amari kan yadda abin yake ta wakana. Masu saurare, sannan kuma ɗaya daga cikin shahararren fitaccen jarumin nan dai na Kannywood na wato dai social media wanda aka sansa da Aminu J Tamboy, shi ma dai ya fito ya yi zafafan kalamai kan wannan wato dai ƙungiya. Masu saurare, su ku gyara zama tare kuma da biyon mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin mu samu ku bidiyon Aminu J Tamboy kamar kala abin da yake bayyanawa a cikin nashi kalaman na Lakurawa. Masu saurare, amma kafin nan zamu so farin ya kasance wannan shi na fake nan dai zuwan ku na farko dai fa tashar ta muku mai albarka da ku subscribe tare da nan mana alamar kada sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, yanzu bari mu sa muku bidiyon Aminu J Tambayi ku ji kalan nashi jawaban da yake yi game da wannan al'amari na Lakurawa.
Al'umma, ko kun san muna cikin masifa na ɓullowan wannan sabuwar ƙungiyar da ake magana? Ko kun san girman masifar da ke ƙara tunkaran arewa? Ko kun san girman bala'in da ke ƙara tunkaran arewa? Kar ku manta da cewa Boko Haram ma da haka ta fara. Ana ɗaukan abun wasa-wasa, ana ɗaukan abun wasa-wasa, har ya zo ya yi girman da da duniya ta ji wannan labari. Jama'a, haka 'yan bandit masu kidnapping aka fara abun nan kaman wasa, ana ganin ba komai bane, ya zo ya zama gagarumin abu. Wallahi 'yan social media, tunda mun yadda gwamnatin tarayya na jin kukanmu, tunda mun yadda muryoyinmu na zuwa, ku tashi mu yi yaƙi mu gaya wa duniya halin da arewa take ciki. Wa'annan mutanen su ake kira da Lakurawa, wata ƙungiya ce da suka shigo arewacin Najeriya ta yankin Zamfara, Sokoto da Kebbi. An ce a satin nan sun kashe ɗaruruwan mutane a Kebbi. Ni na ji wannan labarin kamar yadda na gani ana bugawa a gidan jaridu. Haka Boko Haram ta fara. Jama'a, tunda mun yadda saƙonmu yana isa ga gwamnati, ku tashi mu gaya wa gwamnati cewa a kawo ƙarshen wayannan mutanen kafin su yi ƙarfin da ko mun yi kukan babu mai ji. Wayannan mutanen an ce suna ba wa samari naira miliyan 1 don su jona ƙungiyarsu. Wallahi idan suka wa mutum biyar tayin wannan miliyan ɗaɗɗayan, ba lallai a samu mutum ɗaya mai imanin da ba zai karɓa ba. Tunda ana iya ba wa mutum naira 500 ko kuma taliyan naira 300 ya sai da ƙuri'arsa. Ina ga an cewa mutum ga naira miliyan 1 zo ka shiga ƙungiyar nan, kuma an fake da sunan musulunci. Wa'annan mutanen sun buɗe ƙungiyar nan suna da awon musulunci ne, kuma ƙarya ne, kafirai ne. Wayannan mutanen sun shigo da wannan ƙungiyar suna da awon su za su kawo shari'ar musulunci, kuma ƙarya ne, kafirai ne. Wallahi da ni da ku da muka yadda cewa idan mun yi magana a social media saƙo na zuwa, ku tashi mu wayar ma mutane kai akan wayannan mutanen. Wallahi ba ƙaramin masifa bane take tunkaran arewa. A yunwar da muke ciki, a talauci da ƙalubale da kuncin rayuwa da ɗan arewa yake ciki, ba kowa za a iya mai tayin naira miliyan 1 zo ya shiga ƙungiyar da ake mai da awon musulunci ne, wanda a san da muke wa musulunci muna ganin za mu iya shiga wannan ƙungiyar ko ba a bamu ko sisi ba. Ina ga an same ka a ƙauye, dama jahili ne, ba arabu ba boko ba, kai san ilimin addinin ba, a maka wa'azi, a janyo aya a fake da shi, a janyo hadisi a fake da shi, a nuna maka Allah zaka bi, kuma ga kyautar miliyan 1, ku ce yaran nan ba za su jona wannan ƙungiyar ba. Muna ɗaukan abun nan wasa ko? An ce ya fito influencers ɗinmu 'yan social media mun fake da wani shirme, ga abin da ya kamata idan mu ya zo kai har yanzu bai zo ba ko? To idan muka yi wasa wannan ƙungiyar ta yi ƙarfi, sai ta yi ƙarfin da ko mun yi kuka babu mai sauraron mu. Daga haka Boko Haram ta fara. Duk wani abu da kake so ka kawo arewacin Najeriya, in ka fake da addini sai ka yi ƙarfin da ba wanda ya tunani. Ko wannan gwamnatin da aka kafa ake zaluntar talakawa, an kafa ta ne da kalmar musulun musulun, fakewa aka yi da addini. Wallahi ina an karar da mu, ku tashi mu yi yaƙi akan wannan tsinanniyar ƙungiyar, akan wayannan mutanen.
To dai Allah ya kyauta. Kun ji dai zafafan kalamai da kuma zafafan rahotanni game da Aminu J Tamboy, shahararren fitaccen jarumin nan da na Kannywood wanda ke ji da shi a social media game da al'amarin faɗar gaskiya. To masu saurare, kamata ya tashi da addu'a da kuma dai tashi tsayawa tsayin kafa ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta Lakurawa. Masu da mutan lafiya samu cika da imani, amin sun mami Allah sa kuma mu dace, mu huta lafiya.